Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Ina kuwa fata alkhairi. Mahalartan wannan channel namu mai albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So yau bidiyon namu yana ɗauke ne da yadda za ka yi activating na Unite Verse tare da Forcecoin, da kuma yadda za ka yi transfer ɗin abin da ka samu na spill over ko overflow a cikin wannan project mai albarka na Metaforce. So kamar yadda muka kawo muku bidiyoyi a baya, yadda ake registration da yadda matsayin SFC yake, wa'inda suke bada, da yadda tsare-tsaren Metaforce yake, da kuma yadda ake samun kuɗi a cikin wannan project mai albarka na Metaforce. So yau insha Allah bidiyon yana ɗauke ne da yadda za ka yi activating na Unite Verse da kuma shi wannan Forcecoin da aka daɗe ana jira, wanda kusan shi ne Metaforce ma baki ɗaya. Forcecoin shi ne Metaforce baki ɗaya. Dukkanin wani abun da aka gina cikin Metaforce yana ƙarƙashin wato Forcecoin ne, ko kuma in ce bai kai adadin wato girma da matsayi na ma Forcecoin ba. So yan uwa, muna sake tunasar da ku ga sabbin mahalartan wannan channel namu mai albarka na Jiman TV da su danna wannan channel namu mai albarka subscribing, sa'annan su share ɗin wannan bidiyo ma sauran yan uwa don su ma su amfana. Akwai link na shi wannan project mai albarka na Metaforce a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo, tare da sauran bidiyoyi da suka shafi Metaforce da kuma bidiyoyin da suka shafi internet ma baki ɗaya. Da haka bari mu je mu fara bidiyon. Sai ka nemi Trust Wallet ɗinka kamar haka, sai ka je ka shiga. So kana shiga, sai ka je kan wato wajen da aka rubuta browser nan kenan. Nan wajen za ka shiga. So kana dannawa, sai ka yi pasting ɗin link ɗin da aka tura ma a nan wajen. So idan kuma already ka riga da ka yi pasting ɗinsa kamar wannan kenan, gashi nan, to sai ka taɓa kansa. So in ka taɓa kansa, zai gwada maka kamar haka. Idan ya kawo ka nan wajen, sai ka danna connect wallet. So sai ka zo ka danna nan wajen. Dai ka ga ya gwada maka haka. Bari mu dawo kan home gani. So idan ya gwada maka haka, da ka zo nan wajen, a wajen da aka rubuta more information. So wajen da ka danna, idan ka danna zai shigar da kai ga adadin tactic naka, ma'ana activating da kai na classic, gashi nan. Sai ka zo ga NFT naka, da ka danna show idan kana so ka gan shi shi ma, da ka danna wannan show ɗin kenan. To za ka zo kan Unite Verse, gashi nan, wanda a kan shi ne muke bayani yanzu haka. So gashi nan, za ka danna wajen da aka rubuta show. So dai searching kamar haka. Ka ga ka sake kawo ka dai kamar yadda wajen da na gwada muku kenan farko. Sai ka danna wannan cross ɗin. So kana dannawa, gashi nan. So idan siya za ka yi, za ka zo ka danna na wajen da ya ce ma get Forcecoin. So za ka danna shi, da ka yi activate na tier 1 kenan. So mu yanzu already mun riga da mun yi activate na tier 1 namu. Sai ka zo ka yi ƙasa. So nan wajen da za ku gani, idan ka bar wannan abun, wannan gashi nan, baka ja shi ba, ka bar shi a daidai nan wajen. So idan ka danna apply ɗin nan, ma'ana wannan ka bar shi a daidai nan, ka danna apply. So dukkanin wani spill over ko overflow da ya faɗo a cikin wannan project na Unite Verse na Forcecoin kenan. So za a dinga baka Forcecoin ne, shine MFC. Yauwa, shine Forcecoin kenan, za a dinga baka Forcecoin. Idan kuma ka ja shi ya zo half, so za a baka Forcecoin rabi, za a baka DAI rabi. Idan ka ja shi ya zo ƙarshe, to ka yi choosing na cewa dukkanin abin da za a baka DAI da a baka, ba Forcecoin ba, baka da buƙatar Forcecoin, sai dai a dinga baka DAI. So za ka zo, idan ka gama sai ka danna apply, sai ka zo mataki number 2, gashi nan. So kana dannawa activate, za su cire DAI guda 100, ma'ana ka yi activating nasa kenan. Sa'annan zai kai ka wajen da ka sake danna continue, ka wato za ka amshi ainihin Forcecoin ɗinka kenan. Sai a baka adadin Forcecoin na tier 2 guda 400 kenan. So wannan shine yadda za ka yi activating na wannan project mai albarka na Metaforce, yadda za ka yi activating na Uniteverse da Forcecoin. So idan ka yi, yaya ne za ka yi ka gansu? Shine za ka zo direct ka danna nan wajen, wannan wajen. Idan ka danna, za ka ga adadin wato abin da ka siya. So gashi nan a rubuce kamar da za ku gani. Yauwa, Forcecoin ne guda 211.5, adadin abin da ake da shi kenan. Tier 1 kenan aka siya. Kun ga har an samu spill over, gashi nan an samu DAI guda 6.25. Sa'an nan kuma Forcecoin ɗin da aka siya na tier 1 sun ba da guda 187.6. So yanzu kaga an samu spill over na half DAI kenan da kuma half Forcecoin. Sai ya zama Forcecoin ya zama guda 210, shi kuma DAI ɗin ya zama 6.25. So wannan shine a taƙaice yadda za ka yi activating na shi ainihin wato Forcecoin tare da kuma yadda za ka gan shi. So idan za ka mai da za ka yi transfer ɗin wato ainihin shi wannan DAI ɗin kan ya koma kan Trust Wallet naka ta yadda za ka dinga ganin shi, sai ka danna wannan send to wallet. Zai searching kamar haka. So zai searching kamar haka, dai gwado maka approve, sai ka danna approve, gashi nan. Za su cire gas fee kaɗan a cikin Matic, shikenan dai koma zuwa ga kan dashboard naka na Trust Wallet idan ya gama searching. So za su zo su ba da dama a nan gaba insha Allahu ta yadda za ka mai da shi ma wato ainihin Forcecoin naka kan dashboard ɗinka na Trust Wallet. Idan za ka tura ma wani, ka tura masa. Idan za ka bar abinka ne, ka bar shi before a zo a yi launching na shi ainihin Forcecoin ɗin zuwa ga exchangeoji na duniya baki ɗaya. So wannan shine a taƙaice yadda za ku yi wannan activating. Sa'annan kamar da idan ka dawo kan dashboard ɗin, za ka kalla gashi nan ga DAI ɗinka da ka yi wato ainihin ka dawo da shi zuwa ga gashi nan. Yauwa, shine nan. So wannan shine a taƙaice yadda za ka yi a wannan activating na Forcecoin tare da kuma yadda za ka yi transfer ɗin DAI ɗinka zuwa ga ainihin cikin Trust Wallet naka, ka dinga ganin shi a cikin dashboard ɗinka. Ina fata wannan bidiyo ya burge ku. Sa'annan za ku yi sharing masu sauran uwa. Wannan channel namu mai albarka na Jiman TV, za ku danna masa subscribing. Sa'annan kuma za ku bibiyi bidiyoyinmu na baya waɗanda muka yi a abubuwan da suka shafi intanet da wannan project mai albarka na Live Good, waɗanda muka kawo muku bidiyoyinsu a baya. Insha Allah idan ku bibi bidiyon da ku kalla dukkanin tsare-tsaren da ake da yadda ake registration da dai sauransu. Wannan shine a taƙaice. Muna wa kowa fata alkhairi. A nan kuma muke sallama da ku irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.